Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazumi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Umar ke ci gaba da ba Khalisat labari. Umar ya ci gaba da cewa wata rana kwatsam sai gidanku ya faɗo a jerin gidajen da za mu je fashi. Muka je muka sanarwa da malaminmu, malaminmu ya yi mana bincike, ya gano mahaifinku ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Tabbas idan muka je yin fashi a gidanku za mu samu alheri sosai. Muka amsa masa, muka ƙosa dare yayi muna ta zumuɗi domin mu je gidanku mu yo samu. Da dare yayi muka je gidanku, mun duba sosai amma ba mu ga gidanku ba, sai fili kawai muka gani. Hakan ya nuna mana cewar mahaifinku na da tsari a cikin gidansa. Muka juyo muka dawo, muna ta cizon yatsa. Ko da muka dawo sai muka je muka samu malaminmu muka sanar da shi. Bayan da muka gama sanar da shi, yayi shiru yana jin mu. Can kuma sai ya fara sharar ƙasa. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Sai da ya gama ya fara da cewa da farko dai wannan mutumin yana da tsari a jikinsa, haka ma iyalansa suna da riƙo da addini, babu yadda za a yi ku shiga cikin gidan, kuma gashi babban mai kuɗi. Ko ni gaskiya na ji haushin rashin shiga gidanku, domin kuɗi za a samu sosai ba kaɗan ba. Kowa a cikinmu sai cizon yatsa yake yi. Malamin ya ce, kar ku damu, na san ta yadda za mu ɓullo masa. Akwai wata ‘yarsa mai suna Kalisa, ummin daɗi. Wannan ‘ya yana ji da ita sosai, baya son ganin ɓacin ranta kuma yana matuƙar son ta. Mai zai hana wani a cikinku ya je ya neme ta? Ko da yake bikinta bai fi sauran wata 3 ba, amma na san yadda zan ɓullo ma al'amarin, na san yadda zan yi in sa da su wani a cikinku. Amma idan zai je gurinta sai ya ɓullo mata a zuwan shi talaka ne kuma yana son ta da aure. Idan komai ya yiwu, ni na san yadda za a yi burinmu ya cika. Dukkaninmu muka yi shiru, muka yi jungun-jungun muna sauraron sa. Daga ƙarshe ma muka yadda da shawararsa, amma a cikinmu an rasa wanda zai je a matsayin saurayinta. Daga ƙarshe sai aka zaɓe ni, domin dukkansu na fi su kyan gani da kyan fasali. Sai da malaminmu ya sha wuya sosai sannan na shawo kanki, hatta buge ki da na yi a mota duk shiri ne, domin tun da kika fito daga gidan ƙawarki nake biye da ke, wurin na shirya na je. Tun daga ranar na fara aikina, an daina fita da ni wurin sata, aikina kenan zuwa gurin ki taɗi. Haka na ci gaba da bibiyanki har kika amince min, muka ƙulla soyayya. Kika ce baki son yayanki Nazim, ni kike so. Duk wata wahala da kike sha mun sani, domin malaminmu yana sanar mana. Mun sha wuya sosai kafin muka shawo kan 'yan gidanku, domin suna da riƙo da addini. Daga ƙarshe sai da malaminmu ya bani magani, ya ce in baki ki sa wa 'yan gidanku. Sannan aka fasa aurenki da yayan Nazim. Daga nan muka fara soyayya da ke. Ina yawan bugun ruwan cikinki akai-akai. Nukan ce miki, Khalisat ummin daɗi, gaskiya dadinki mai kuɗi ne sosai. Sai dai ki yi dariya kawai, baki cewa komai. Haka kika ciro maƙudan kuɗaɗenki a banki kika bani akan in je in nemi sana'a. A tunaninki bani da shi, na yi miki ƙarya ne kawai da kuma shirinmu. Daga ƙarshe na ce miki ɓarayi sun ƙwace kuɗin, Sun yi min duka, kika yi ta kuka har kika zo ke da Daddy kuka gaishe ni ko? Dama na ɗaura bandeji ne a kaina da ƙafafuna ina ɗingishin ƙarya domin ki fahimci da gaske ne. Har kuka zo da dad ɗinki, dad ɗinki ya bani kyautan kuɗi. Khalisat, duk 'yan gidanku babu mai sona, musamman Momi. Ban damu ba domin na san ba auren 'yarta zan yi ba. Haka 'yan uwanki, ƙawayenki, kai duk wani wanda ya jiɓance ku baya sona kuma ba sa ƙaunata. Dad ɗinki ya yi kirana akan in kira mishi mahaifina. Khalisat, kin san yadda kuɗi suke da biyan buƙata. Haka na nemo iyayen ƙarya na kawo su aka sa mana rana da kuma biya su maƙudan kuɗi. Ana sauran sati 2 bikinmu, dad ɗinki ya kira ni ya yi min kyautan da 'yan uwanki ba su ji daɗi ba domin duk na lura da fiskokinsu. Amma da yake shi ma dad ɗin ba da son ran shi ya kyautan ba, ya dai rasa yadda zai yi ne. In taƙaice miki labari Khalisat, hatta matan da suka kawo lefe gidanku su kansu biyan su na yi. Allah sarki kuɗi masu gidan rana, na ba su maƙudan kuɗi sannan suka kawo lefe. Ke duk wanda na kawo gidanku duk ƙarya ne, ba ni da kowa a garin nan. Mai gidan da na kama haya a gidansa shi ma kansa bai san ni ba bare asalina. Ana sauran sati 2 bikinmu, malaminmu ya shirya yadda za a yi in ɗauke ki. Shi ne ya ce min in baki wannan maltinin ki sha, in kuma faɗa miki zan kai ki gidan yayata ce a Jigawa domin ki je ki gaishe ta in kuma nuna ki. Sannan kuma in umarce ki da ki ɗauko min cek ɗin Daddy da yake ijiyan maƙudan kuɗinsa a ciki. Haka aka yi Khalisat, kika aiwatar. Ranar haka muka taho da ke. Kai Khalisat, ina matuƙar son ki a duniya. Bacin burina na son in yi kuɗi. Wallahi kin cancanci in so ki, kin kuma cancanci in aure ki. Khalisat, na san kowane namiji zai yi mafarkin samun ki a matsayin mata. Wallahi Khalisat, bacin soyayyarki zai iya zama barazana ga rayuwata. Da na so ki, na kuma aure ki, amma ina ba zai yiwu ba. Zan iya rasa rayuwata idan na ce zan yi hakan. Khalisat, na lura hankalinki duk baya jikinki ko? Kin tsargu. Oho, muna cikin tafiya kika tambaye ni inda za mu je. Na faɗa miki, hankalinki ya yi matuƙar tashi da na faɗa miki na sayar da gidan da dadinki ya bani. Nan ma kika ƙara shiga cikin ruɗani. Kina yi min kuka, sannan na lallashe ki. Muna cikin tafiya, na kawo daidai inda muka yi da wani mai shago zan siya abu in bar masa, na kuma kawo maganin barci na bashi akan ya yi min ijiyansa, na kuma faɗa masa abin da zan yi da shi. Da farko ya yi min gaddama don har ya fara yi min wa'azi, yana faɗa min Allah ya ce, Annabi ya faɗa. Da na bashi kuɗi masu tarin yawa sai tunaninsa ya sauya, ya amince min, shi ne na biya shi na karɓo a cewar na faɗa miki zan siyi katin waya ne. Ina baki Khalisat kika sha hankalinki ya gushe, kika fara bacci. Ganin haka ne kuma na ƙara wa mota na mai na wullo sai garin Abuja. Ina son ki Khalisat domin ba zan iya kashe ki da hannuna ba. Haka zalika ba zan iya ƙyale ki ki je ki auri yaya Nazim ɗinki ba domin ina matuƙar kishin ki. Shi ya sa ma na zo in yi miki sallama gobe war haka lahira za ta yi baƙuwa domin na kawo waɗanda za su kashe ki. Ina yi miki sallama Khalisat ummin Daddy, sai mun haɗu. Tashin hankali wanda ba a sa mishi rana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake ta faɗi a cikin raina. Duk abin da Umar yake ta faɗa min wallahi gani nake kamar a fim nake kallo. Bai gama magana ba sai na zube a gurin na suma. Yau matan da suke tare da Umar su ne suka yo kaina da sauri. Umar ya tsaida su ya ce ku barta in ta mutu ta hutar da ni. Ya juya suka rufa masa baya. Ban san iya tsawon lokacin da na ɗauka a sume ba. Ni dai sanyin asuba kawai ya farfaɗo da ni. Ina farkawa na fashe da kuka ina kallon saman ɗaki. Allah sarki duniya juyi juyi. Wai yau ni Khalisat nake cikin wannan bala'i. Wallahi Umar ka cuce ni, ka ci amanata. Umar, Allah ne kaɗai zai mana sakayya da ni da kai. Abin da Umar Ya faɗa min ya ƙara dawo min tamkar yanzu yake gaya min. Na kuma fashewa da kuka. Allah, na gode maka, ashe iyayena aka kawo mu hari, abin ya koma kaina. Kuka nake yi sosai, ina buga kaina a gini, gara in mutu in huta. Allah, na gode maka da wannan bala'in ya tsaya iya kaina, dan na san da su Umar sun samu nasarar shiga gidanmu, Allah kaɗai ya san irin gawawwakin da za a ɗauka a cikin gidanmu, wataƙila ma su kashe dukkanin mutanen da suke gidanmu, domin na san za su iya, ba su da imani. Kuɗi ya riga ya shafe musu imaninsu, ba su tunanin lahirarsu, duniya kaɗai suke tunawa. Wayyo Allah, yaya Nazim ɗina, na cuce ka, na ci amananka, haƙiƙa na ci amanar soyayyar da muka ɗauki alkawarin sai mutuwa. Muna tunanin babu abin da zai raba mu, babu kuma abin da zai shiga tsakaninmu. Ashe wannan azzalumin macuci, maciyin amana, wanda bai san hakkin soyayya ba da son abin duniya, ya zo ya shiga tsakaninmu. Kowa yana ma Umar kallon macuci, maciyin amana, ashe kallon da kowa yake masa gaskiya ne, mayaudarin ne, maciyin amanan ne, ɗan fashi ne. Allah sarki momi, uwa ta gari, kin sha nuna min Umar ba so na yake ba, kuɗin mahaifina yake so, amma na kasa fahimtar ki. Ashe momi har da raina ma yake buƙata. Kuka na nake yi sosai, ina dukan gini da kaina. Na gummace in mutu da in rayu cikin irin waɗannan mutanen azzalumai marasa imani. Cikin gigita ta shigo tana faɗin, ashe baki da hankali, za ki yi wa kanki illa ne? Cikin kuka na ture ta nake faɗin, dan Allah matsa ki bani guri. Na gwammace in kashe kaina da in zauna cikin irin ku azzalumai waɗanda suka manta da lahirarsu suka ba duniya gaba. To lallai wannan shine aikin da na sani wanda yake tattare da nadama. Ta dafa min kafaɗa, na ture mata hannu, na ce na gwammace in kashe kaina in mutu da in rayu cikin irin ku waɗanda kuka manta da lahira, duniya kawai kuka ba gaba. Ta ce tabbas komai kika faɗa gaskiya ne, kin cancanta da ki faɗa hakan. Amma kin san hukuncin wanda ya kashe kansa ko? Jikina ya sanyi kwata-kwata, na manta da hakan. Ganin na kasa magana ya sa ta miƙo min abinci, ta ce tashi ki ci, ki yi haƙuri, kin ga kanki ya fashe, ki ci abinci kin ji ko, sai in kawo miki magani. Na kau da fuskata na yi banza da ita domin haushinsu nake ji sosai. Ba na son ma ta matso kusa da ni, sai kuwa ta yi saurin matsowa kusa da ni ta ƙara dafa min kafaɗa na. Na yi ƙoƙarin in miƙe domin in tashi a kusa da ita, amma ina, sai na ji wani jiri na ɗiba na. Da ta fahimci haka sai ta miƙe za ta fita, har ta kai bakin ƙofa, ko me ta gani sai ta tsaya ta sa kuka. Kuka take sosai, ni har na fara jin tsoro. Sai da ta yi kukanta mai isanta ban ce mata komai ba, sannan ta share hawayenta ta ɗago kai tana kallo na, ni ma ita nake kallo domin ta bala'in tsorata ni. Ta ce kina ƙyamata ta ko saboda ba ni da hali ko? Halina ba mai kyau ba ne. Ta girgiza kanta, fuskanta sharkaf da hawaye, ta ci gaba da cewa ni ma kaina na san halina ba mai kyau ba ne, kuma ina ƙyamar kaina da halina da na tsinci kaina a ciki. Babu yadda zan yi ne, na san ƙaddara ce ta afka min da kuma tsautsayi a rayuwata. Na yi mamaki ƙwarai da na ji labarinki, tausayinki ya cika min zuciyata. Na yi ta neman hanyar da zan bi in zo in taimake ki, amma babu, domin idan na kuskura aka kama ni wataƙila tare za a kashe mu. Ban yi mamakin abin da Umar ya miki ba, domin na san Umar zai iya aikata abin da ya fi haka. Umar azzalumi ne kuma mugu ne. Da aka kawo ki ban yi tunanin Umar kashe ki zai yi ba. Na dai ɗauka zai mai da ke matarsa ce kamar yadda suka mai da ni. Ki ma gode ma Allah ba su yi miki irin taban da suka yi min ba. Taban da ba zan manta da shi ba har ƙarshen rayuwata. Na tsira mata ido ina kallonta, maganganunta sun shige ni sosai, amma ban ce mata komai ba. Tana nufin ta ce ƙaddara ce ta mai da ita haka. Ina cikin tunanin ta katse ni, ta ce na tabbata ba za ki taɓa yarda da ni ba, amma zan ba ki labarin rayuwata, abin da ya kawo ni nan da irin taban da suka yi min wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Na ga meye amfanin rayuwata saboda da taban nan, gara ma in ci gaba da rayuwata a nan. Ni sunana Fadila, ni 'yar garin Kaduna ce. Na taso cikin so da ƙauna da kuma kulawa na dukkanin iyayena. Suna matuƙar ƙaunana, musamman dad ɗina baya ƙaunar ɓacin raina. Nan da nan hankalinsa sai ya tashi. Mahaifina ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Allah ya ba shi arzikin da shi kanshi bai san iyakarsa ba. Na gama sakandare na, ya ji daɗin sakamakon da na samu. Nan da nan ya umarce ni da in zaɓi duk ƙasan da nake so domin in je karatuna. Na shiga murna ba tare da ɓata lokaci ba, na zaɓi ƙasar Malaysia domin ina son ƙasan sosai. Babu ɓata lokaci, cikin sati 2 ya gama min duk shirye-shiryen da ya kamata. Jirginmu ya tashi. Muka isa, karatuna kawai na sa gaba a makarantarmu domin dad ya yi min alkawarin idan har na kawo takardana mai kyau zai buɗe min kamfanina nawa na kaina da kuma gidan abinci da kuma sunana. Shine na ɗauki burin insha Allahu zan cika wa daɗi na ƙudurinsa kuma zan kawo masa sakamakon. Shekara na ɗaya a makarantar na haɗu da wani matashin saurayi kyakkyawan gaske. Ɗan garin Kano ne, sunansa Nazim, saurayi mai tashen kyau ga ilimin boko da na addini. Allah ya wadata shi da komai, kowa sonsa yake yi a cikin makarantar, maza da mata. Ranar da Allah ya haɗa fuskokinmu, a ranar na kamu da sonsa. A wurin cin abinci muna zaune ni da ƙawayena su biyu, suka zo suka wuce ta gabanmu su biyu, karab na haɗa ido da shi. Tun daga lokacin na ji tsigar jikina yana tashi. Hankalina ya tashi sosai, na ƙura masa ido sosai ina kallonsa. Nan take ƙaunarsa mai tsanani ya shiga cikin zuciyata. Ƙawayena suna ta magana, amma hankalina baya jikina domin bana jin abin da suke cewa. Ikram ta taɓa ni tana dariya, tana cewa lallai yau Fadila kin faɗa tarkon son matashi mai tashen kyau. Na yi murmushi ina kallonta, na ce wallahi Ikram kamar kin sani, kin san shi ne? Kai amma gaskiya ya haɗu. Na san shi mana, Nazim kenan, Balaraban Najeriya. Kin ga a makarantar nan zan iya ce miki kowace macen nan son shi take yi. Ke bari ma in yi miki maganar gaskiya. Ni ma kaina da kika ganni nan gurin son shi nake yi, amma duk mun gagara domin akwai wata da ta yi gigin zuwa gurinsa cikin jama'a ya dizgata. Ya ce shi ba soyayya ya kawo shi ba, karatu yake yi, amma har yanzu bata haƙura ba domin Allah ya yi masa farin jini sosai saboda kyansa da iliminsa. Ke har da fararen fata ma sansa suke yi. Na rufe idona can na buɗe ina kallonsa. Lokacin sun gama cin abinci sun tashi za su fita. Na bi shi da ido kamar yadda sauran 'yan matan suka bi shi da ido. Na yi murmushi sannan na kalli Ikram na kaɗa idona. Na ce ni ko Ikram na yi alkawarin sai Nazim ya so ni, sai ya ciro ni a cikin jerin 'yan matan da suke son sa. Ta kama bakinta ta ce lallai za ki ɗau ma kanki babban aiki da wulaƙancin ɗa namiji. In baki shawara, gara ma ki yi karatunki kamar yadda kika ɗaukar ma kanki da kuma dad ɗinki alkawari. Na ce ke dai ki yi min addu'a Allah ya bani sa'a. Ta ce to tashi mu tafi. Na miƙe ina kakkaɓa jikina. Tun daga ranar na shiga kogin soyayya. Amma fa ni kaɗai nake ta haukata. Wata rana ma yana zaune na ɗauki hotonsa amma bai sani ba. Wata rana ina zaune ina kuka ina ta begensa. Tun ƙawayena suna jin haushina don na fuskanci su ma sansa suke yi, har suka dawo suna lallashina domin sun fuskanci nawa da gaske ne. Wata rana na shirya zan je in sanar masa domin na fuskanci soyayyarsa zai iya kashe ni. Gara in gaya mishi kawai in ya so ya yi min duk wulaƙancin da ya ga dama. Ina daidai gurin shiga hall ɗinsu. Can na hangi wata yarinya ta taho tana yauƙi tana wani rangaji. Ta iso gunsu ta kama hannunsa za ta rungume shi. Ƙaran marin da ya masa shi ya fargar da ni. Ya nuna ta da yatsa yana mata kashedi. Hankalina ya tashi sosai. Wataƙila ni ma idan na je haka zai yi min na kasa zuwa gurinsa. Kawai na juya da gudu ina kuka. Na koma ɗaki na kwanta ina ci gaba da kuka.
Ina cikin kwanciyar ina kallon hotonsa, kwatsam wata dabara ta zo min, sai zumbur na miƙe, na ɗauko hijabi na dogo wadda nake sallah da ita, na zumbula har ƙasa hijabin yake, na ɗauki littattafai na na fita. Duk suna zaune a wurin wani shaƙatawa. Wannan karan hira suke yi da abokanansa, ko da yake shi ba wani abokanai gare shi ba, su biyar ne, sai wani ɗan uwansa kuma abokinsa, amininsa ne mai suna Hashim. Na yi ƙarfin hali na ƙara sagunsa da siririyar muryata, na yi musu sallama, suka amsa min. Tun da ya amsa sallaman ya ɗauke kansa yana nazarin wani littafi da na gani a hannunsa. Na yi tsaye ina kallonsa, can kuma na yi gyaran murya, na ce don Allah Nazim nake nema. Hashim ya nuna min shi, na ce yauwa, don Allah karatu ne aka yi mana amma ban fahimta ba, shi ne na zo don Allah ya tuna min. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce ni ma nazari nake yi. Hashim ya tuna miki. Muka haɗa ido da Hashim, da ido na nuna masa buƙata na san Nazim nake son ya koya min karatun. Ya yi dariya domin ya harbo jirgina. A'a abokina, ni ma ina da abin da zan yi, ka nuna mata kawai, idan kuma ba za ka iya ba kawai sai dai ta kama kanta. Ya ce a'a babu damuwa, ta je da yamma ta dawo. Kamar in saka ihu haka na ji, cikin zumuɗi nake tafiya ina murna. Na dawo ɗaki na ci gaba da nishaɗi da murna, duk na ƙosa yamman ta yi, in gyara nan in goge nan. Haka na shirya na tafi. Ina zuwa na iske shi yana zaune yana jira na. Na lanƙwashe muryata, na yi masa sallama, na zauna ina kallonsa. Ya yi min kwarjini matuƙa. Na ce da fatan ban ɓata maka lokaci ba. Ya ce babu damuwa. Na yi murmushi a raina ina faɗin mulkin mallaka. Muna karatu ina satan kallonsa. Idan muka haɗa ido sai in saukar da kaina ina murmushi. Muryarsa cikin sanyi yake fidda ita, tamkar ba namiji ba. Da ya gama koyar da ni ya ce da ni in koyar da shi. Dama na iya, kawai don in cimma wata burina ne ya sa na ce masa ban iya ba. Amma idan na ce karatun da ya min ne, babu ɗayan da na fahimta, sai kallonsa kawai da nake yi. Na biya masa karatun karo na farko. Da ya ɗago idonsa ya kalle ni sai ya yi murmushi ya ce kai gaskiya kin yi ƙoƙari sosai, na ji daɗi har zuciyata. Na ce masa na gode. Muka yi sallama akan sai gobe. Tun kafin mu gama karatun labari ya yaɗu a faɗin makaranta, wai ga Fadila can Nazim yana koya mata karatu. Ina tafiya wasu suna kallona suna yi min tsaki, wasu kuma hararana suke yi. Na shiga ɗakina na rungume Ikram ina ihun murna, na sanar mata duk abin da ya faru. Haka ma washe gari da yamma ina zuwa yana zaune yana karatu. Ganina ya sa ya sauke littafinsa ya ce da ni bismillah. Na zauna a gefensa muna ci gaba da karatu. 'Yan matansa kuwa sai zuwa suke yi suna kallona, wasu su yi min tsaki su wuce, wasu kuma su banko min harara. Shi ma kansa ina kallonsa sai murmushi kawai yake yi. Tunda na ga na samu shiga, a hankali na dinga nuna masa ina ƙaunarsa, duk da ya fahimta amma sai ya dinga sharewa, amma ni kuma na ci gaba da nuna masa. Yayana Hashim yana ta taya ni wasa ne da yi min kamfen a gurinsa, yana yaban halayena. Na sha wuya sosai kafin in samu soyayyarsa, kuma na sha baƙar wahala a kan 'yan matansa. Mari na sha shi babu iyaka, zagi duka haka, amma duk na daure na ci gaba domin ina matuƙar son sa. Nazim ya sanar da ni zai je gida, amma fa mun ƙulla soyayya sosai, yana so na ina son sa. Hankalina ya tashi da ya sanar da ni zai tafi gida. Ranar da ya zo sallama, na ci kuka sosai, ya ce mun kar in damu, zai je ne maganan aurenmu. Insha Allahu yana dawowa sai mu aure. Duk da na san dad ɗina da ƙyar ya aurar da ni ban gama makaranta ba, amma na amince masa domin na san dadina ba zan sha wahala wurin shawo kansa ba, tunda baya son ɓacin raina. Ranar da aka yaye su Nazim, na sha kuka sosai. Haka muka rabu, ya yi min alkawarin zai dawo. Na ci gaba da karatu, muna waya kullum. Ina ta yi masa ƙorafin daɗe wanda ya yi.
Shi kuma yana bani haƙurin cewar yana nan tafe, wata matsala ce ta zaunar da shi. Ya ɗan jima sosai sannan ya dawo. Ranan na yi ihun murna sosai, bai canza min fuska ba. Kwatsam wata rana ya gaya min abbansa ya yi masa mata, don haka in yi haƙuri. Ai hauka ne kawai ban yi ba, amma na faɗa masa kalamai masu ɓata zuciya domin ina ganin ya ci amanata. Yana gaya min kalamansa na yaudara. Ban tsaya na saurare sa ba, na ruga da gudu. Ina shiga ɗaki na rungume Hannatu ina kuka ina faɗin, Hannatu, Nazim ya cuce ni, ya ci amanata. Kin ji wai ba zai aure ni ba. Don Allah ki je ki bashi haƙuri, ki lallashe shi ya aure ni, domin ba na jin zan iya rayuwa idan ba shi. Ta riƙe ni tana tambaya na don bata gane abin da nake nufi ba. Numfashina ya shiga kaiwa da komowa. Nan take na zube a gurin, hankalina a tashe. Ta ƙwala kira, nan aka cika ɗaki, aka kwashe ni sai zuwa asibitin makaranta. Da yamma Allah ya ba da sa'a, numfashina ya dawo, na fashe da kuka ina faɗin, Nazim, don Allah kar ka rabu da ni, ina son ka, ka dawo gare ni, ina ƙaunar ka. Haka na dinga surutai. Cikin kwana 2 sai da aka yi min allura. Ganin abin na ƙara ƙaruwa, aka kira mahaifina. Cikin damuwa ya iso, lokacin ina barci. Na ci gaba da surutai. Momi da sauri ta yo kaina, ina faɗin, Momi, Nazim ya cuce ni, kin ga sai da na bashi amanan kaina sa'an nan ya gudu, yanzu ya ce ba zai aure ni ba. Da sauri Dad ya katse ni yana faɗin, Fadila, alƙawarin da kika yi min kenan. Kin san hukuncin wanda ya karya alƙawari kuwa? Kin saba umarni na Fadila. Na shiru, jikina ya sanyi, na san ban kyauta wa daɗi na ba. Ya ci gaba da faɗa. Cikin sati ya gama shirye-shiryensa, muka dawo gida. A cewarsa ba zan ƙara dawowa wannan makarantar ba. Kullum ciwo sai ƙara gaba yake yi, da kansa yake kuka yana tambaya na, wai shin wane ne wannan? Fadila, ki tuna ke kaɗai na haifa a duniya. Idan kika mutu kika banni, rayuwata za ta yi ƙunci. Ki gaya min shi wannan Nazim ɗin, shi ɗan wani gida ne? Sai na wulaƙanta shi tunda ya yaudar min gudan jini na. Na ce a'a, na tabbata Nazim yana ƙaunata, kawai umarnin iyayensa ya bi, ka ƙyale shi. Na haƙura tunda har ya furta min kalmar ban haƙuri. Dadi, na yi maka alƙawarin duk wanda ka zaɓa min a matsayin miji zan karɓa. Ya kama ni ya rungume ni yana kuka yana faɗin, yauwa ‘yata, shi yasa kullum nake alfahari da ke. Ya ce Najib na zaɓa miki. Na yi murmushi na ce Dadi, na amince. Wata na ɗaya jikina ya yi sauƙi sosai. Haka nake ƙoƙarin yakice Nazim kai da duk ma abin da ya shafe shi, har ma da hotunansa, lambarsa da dai sauransu. An sa min rana wata 3 ni da yaya Najib, ana sauran wata 1 bikina. Wata rana muna zaune ni da Dad da Mom muna kallo. Dad ya ce nan da sati 1 za mu yi bikin buɗe kamfaninki da na gina miki da kuma gidan abinci. Take na miƙe na tsugunna ina ta yi wa Dad godiya, ina cewa Dad, na gode, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara buɗe ya ƙara arziki mai amfani. Ya ce amin ‘yata. Mom ta dafa ƙirjinta tana salati. Duk muka kalle ta. Dad ya ce lafiya? Ta yi shiru zuwa can ta ce lafiya ƙalau. Wallahi gabana ne yake ta faɗi tun safe, gabana yake faɗuwa. Sai mu ci gaba da addu'a, Allah ya sa alkhairi ne. Muka ce amin. Mun gama hira wurin 12 na dare. Na yi mamakin kaina don ban taɓa kaiwa wannan lokacin ba ban yi bacci ba. Ban daɗe da bacci ba sai na ji kamar ana buga ƙofa. Hankali na ya tashi sosai. Na tashi na shiga ɗakin Dad. Ashe su ma sun ji bugun ƙofan. Suka taso, yana ganina ya kama ni, ya ce in ɓoye a wani guri, ya sa ni a gurin, ya ce ko me na ji kar in sake in fito. Allah ya ba barayin nan sa'a suka shigo. Suna shigowa suka tambaye shi kuɗi suke da buƙata. Ai kuwa haka ya dinga kwaso musu kuɗi yana basu. Mom ma suka ce mata ta kwaso gwalagwalai. Haka nan mom ta dinga jido gwalagwalai tana basu. Suna ta ihun murna ganin irin kuɗin da suka samu. Har sun kai bakin ƙofa, wani a cikinsu Ya juyo ya ɗirka wa Dad ina bindiga. Ganin an kashe Dad, Momi ta fito da gudunta tana kuka ta kan Dad ba tare da ɓata lokaci ba. Ita ma suka ɗirka mata bindiga. Ban san sa'ad da na fito ba, ni dai kawai na ganni ne a falo ina ihu. Suna gani na suka kama ni suka kawo ni nan gurin. Na yi kukan rashin iyaye ga baƙin ciki.